حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا.
Yau ne kuma cikin ikon Allah za mu dawo ci gaba da darussanmu na karatun littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, a bayan tsayawa da muka yi da dakatar da karatukan saboda zaɓuka da suka gudana a wannan ƙasa baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya taimake mu aka ga waɗannan, aka gama wannan al'amura lafiya, ya sa dukkan abin da za a yi a cikinsu kuma ya zama cikin maslahar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara tsare mu daga kowace damuwa, ya kuma karɓi addu'o'inmu da'iman wa abadan cikin abin da yake maslaha ne gare mu a addininmu da kuma a rayuwarmu ta duniya. A darasinmu na yau shine na 106 a cikin darussan da muka faro tun farkon wannan littafi. Kuma idan ba ku manta ba, darasinmu na ƙarshe ɗin na 105 gangara ce ta ɗauko mu cikin wata gabar magana ta bayanin bambance-bambance tsakanin mahadi wanda ya zo a cikin littafan Shi'a da kuma mahadi da ya zo a cikin littafan addinin Musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Mun fara wannan a wancan karo, kuma mun faɗi daga cikin abubuwan da su a littafan Shi'a suke ambatawa za su tabbatar mana da bambanci tsakanin mahadin guda biyu, cewa hakika mahadin da Shi'a suke tallan zuwansa mahadi ne da al'ummar musulmi suna tsoron zuwansa saboda abubuwan da zai aikata a yadda su littafan Shi'a suka ambata. A yau ɗin ma ci gaba za mu da bayanin wannan bambance-bambancen, kuma kafin su zan faɗakar da mu akan wani lamari da ke da alaƙa da wannan. Na sani ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba, na sha mana ne wannan tambihi akan abubuwan da mutum zai samu a cikin littafan Shi'a na aƙidu da suke ambatawa. Sau da yawa in tattaunawa ta kama ka da masu irin wannan aƙidar, wato su 'yan Shi'a, in sun ji irin wannan abin da ya girma, tunanin mutum ba zai iya ɗauka ba, hankalin musulmi ba zai iya ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da wannan addinin da a cikinsa ake faɗin irin waɗannan maganganun da aka rubuta a waɗannan littafan, kuma da sunan cewa shi ne addinin Musulunci, kuma malamai ne na Musulunci suka rubuta. To sukan ce ai su wai ba daidai ba ne mutum ya ɗauki littafansu ya riƙa karantawa kawai ya fito da aƙidunsu daga ciki. Su suna da littafai da suka rubuta don bayanin aƙida. Wannan ya kamata duk mai bincike ya sani murawaga ce da dabara kawai ta magana. Idan ba haka ba, ya kamata a ce duk magana da ta saba wa Ƙur'ani, ta saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bayanin kasancewarta laifi babba ko ma wani lokacin ya kai ga kafirci ƙuru-ƙuru yake, to ya kamata, ko in ce ya wajaba, masu wannan littafin su yi watsi da littafin su ce har abada sun daina amfani da shi. Maimakon ka bari ka ce ai akwai abin da yake daidai a ciki, akwai abin da ba daidai ba. Duk littafin da za a kawo irin wancan zaluncin da muka karanta, inda ba ku manta ba, irin abin da muka karanta a cikin wancan wannan littafi na Biharul Anwar da ya kawo irin zalunci. Na kira shi zalunci saboda Allah subhanahu wataala kuru-kuru a cikin Alkur'ani ya haramta yin haka, ya haramta wa kansa ya dora ma wani laifin wani. A ce Abubakar da Umar duk zunubin da aka yi tun daga halitta Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama duk zunubinsu ne. Wani irin addini ne da zo da irin wannan zalunci? To irin waɗannan maganganu babu mai faɗin su sai wanda yake Tabbace maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, maƙiyin kuma addinin da ya zo da shi. To amma da yake ya makale da sunan Ahlul Baiti, ba kowa ba sai mai hankali, sai mai karatu zai iya gano cewa wannan maƙiyin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe. To daga cikin abubuwan da suka ambata na cewa wannan Mahadi in ya dawo zai aikata, zan fara da abu na gaba da ya kawo mana. Na ɗan sako su a wata takarda nan. Mun gama da abin da ya ambata na salbu shaikhaini, ko za a tsire Abubakar da Umar, kuma za a yi wa Ummul Mu'minina a Aisha radiyallahu ta'ala anha, za a yi mata haddi kafin a kashe ta. Ya ambaci wannan a cikin abin da muka karanta a baya a Biharul Anwar, juzu'insa na 53, shafi na 14 zuwa can gaba. Abu ɗaya daga cikin abubuwan har yanzu na bambanci da shi dai mai Biharul Anwar ya ambata, naka ambaci Biharul Anwar ba don komai ba saboda shi ya tattaro littafan Shi'a ne da yawa, ko littafan da ba za ka same su da sauƙi ba, amma shi ya kwafo abin da yake so ya kwafa a ciki saboda imaninsa da yaddarsa da waɗannan maganganun ya zuba a cikin littafin. Shi yasa dama littafin ya zama mai yawa. Maganganun wasu duk ya ɗebo ɗura a ciki ya kumbura shi. To daga cikin abubuwan da ya ambata a wannan juzu'i na 52 a shafinsa na tun daga na 338 zan fara, da yake magana akan cewa a shi wannan mutumi wanda su suka yadda wai shine Mahdi, wa in ya zo daga cikin abin da zai shine zai kashe Larabawa ko zai kashe Ƙuraishawa. Nafsi ma suke akan Ƙuraishawa. Kafin mu je, ya kamata mu sani su waye Ƙuraishawa ne. In an tambaya, duk musulmi ya san Ƙuraishawa. Ƙabilar zuwaye? Ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Larabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Ƙuraishawa, a cikin Ƙuraishawa ya fifita Banu Kinana, a cikin Banu Kinana ya fifita Banu Hashim, a Banu Hashim ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya ba mu labari da kansa. A kuma Ƙuraishawa, duk da cewa a farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon musulunci sun yi gaba da shi, sun kyamace shi, sun azabtar da shi har ya bar a garin Makka ya yi hijira zuwa Madina. Amma daga baya tunda aka yi fatuhu Makka, duk sun karɓi addinin musulunci gaba ɗaya, babu wani da ya rage yana bauta wa gunki. Amma duk da haka a bakin 'yan Shi'a har yau in suka tashi za su soki Ƙuraishu, maimakon su ce Ƙuraishawan zamanin manzo Allah sallallahu wanda suka yaƙe shi kafin su musulunta. Mun fahimci wannan, wanda su ne wanda wancan hukunci zai hau kansu. Amma bayan sun musulunta kuma, wanda za a samu lokacin da Mahadi zai zo, waɗanne ne? Waɗancan da suka azabtar da manzo Allah na sallallahu alaihi wasallam ko waɗanda suka musulunta ne? Tunda yanzu dai babu wani ba Quraishi wanda ba musulmi ba a zamanin yanzu, ko? To bari mu je a riwaya ta 79 daga cikin riwayoyinsa da ya kawo a wannan wuri, wanda ya ɗauko daga cikin littafin da ya maramzi da shinin da alif, wato sha shine littafin Al-Irshad na Al-Mufid kenan. Ya ce rawa Abdullahi ibn al-Mughira, wai Abdullahi ibn al-Mughira ya ruwaito an Abi Abdullahi. Wannan ina magana ne daga abin da Muhammad Baqir al-Majlisi ya rubuta a littafinsa ko ya kwafo daga Al-Irshad a juz'insa na, wato shi daga Biharul Anwar, juz'i na 52 a shafi na 338, yake cewa rawa Abdullahi ibn al-Mughirata, ibn al-Mughirati, Abdullahi ibn al-Mughirati ya ruwaito an Abi Abdullah, daga Abu Abdullah Ja'far Sadiq kenan, qala, ya ce idza qama al-qa'imu, idan Mahdi shine al-qa'imu, idan suka ce al-qa'imu suna nufin shi Mahdi, suna cewa al-qa'imu min ali Muhammadin. Idan shi al-qa'imu min ali Muhammadin, wato Mahdi, ya tsaya, ma'ana ya zo, aqama 500 min Quraish, zai samu mutum 500 daga Qurayshawa, Fa daraba a'naqahum, ya sare musu wuya dukkaninsu guda 500 ɗin nan. Qurayshawa da za su zo nan gaba a zamanin da shi zai zo, shi yasa ne mana wancan tambayar, Qurayshawan da zai samu waɗancan ne za a dawo da su kafiran, mun gane, waɗanda kenan suka mutu kafin fatuhu Maka a cikin kafirci, domin in ba su ba, wanda suka musulunta lokacin fatuhu Makka da kuma har suka mutu a musulunci, ai kaga bai cancanta ya zama sun samu wannan azabar ba ko? In dai musuluncin da shi zai zo da shi musuluncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma dai wannan shine abin da suka faɗa. Fa daraba a'naqahu, zai sare musu wuya. Thumma aqama 500, sannan sai a tada wasu 500 din. Fa daraba a'naqahu thumma 500 ukhra, sai wasu 500 din su ma, hatta yaf'al dhalika sitta marratin, sai yayi haka har sau shida. Qultu, shi mai tambayar mai wato Abdullahi ibn Mughira da yake ruwaitowa daga Abu Abdullahi, sai yake cewa wa yablughu adadu ha'ula'i hada, yanzu adadin waɗannan mutanen har zai kai wannan adadin, ma'ana adadin Qurayshawa har zai kai 500 sau shida, nawa kenan? 3000. Haka wani ya rena ma adadin nasu. Ai sun fi ƙarfin haka. Qala, sai ya ce na'am, minhum wa min mawalihim, wa in ma ba su kai ba to da jikinsu da kuma waɗanda suke bayinsu da suka yanta wanda ake dangana su zuwa gare su, dukkaninsu haka za a kashe su. Yanzu da Allah a cikin wannan an faɗi wani sababi na wannan kisan? Wannan kisan cewa za a kashe Ƙuraishawa haka kawai saboda zaman su Ƙuraishawa za a kashe su. Shi yasa na tambaye ku, inda cewa aka yi Ƙurayshawan da suka azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sa ya fita ya bar garin su Makka ya koma Madina, inda su aka faɗa zai zo ya rama musu, ai da sai ka ce eh, amma kuma su ɗin ma a cikinsu su ne waɗanda suka mutu kafin su musulunta, ko la'alla abin da ke nufi taso su za a yi kamar da aka tada Abubakar da Umar a wancan zancen da ya gaya mana, su ma a yi musu wannan azaba. Idan ba haka ba, in mun bar zancen a yadda yake, kaga ana nufin kenan Ƙurayshawan da suke da rai a lokacin da zai fito su ne za a kama. Kuma wannan shi ne abin da yake nunawa, tunda ya ce ba waɗancan na baya yake nufi ba, ma'ana waɗanda dai za a samu 500 a ƙara 500 a ƙara 500 har sau shida, duka a sa takobi a sassare musu kai ba tare da an bayyana musu mai laifinku ba. Wannan riwayar kenan. A riwayar ta 80 mai binta ya ce rawa Abu Basir, Abu Basir ya rawaito, qala ya ce qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce idan qama alqa'imu, bari ku ji, idan alqa'imu ya zo, shi kamar ka tana ɗauka, idan shi Mahadi ya zo, hadamal masjid al-haram, zai rusa ɗakin Ka'aba, masallacin Ka'aba zai rusa shi, hatta ya ruddahu ila asasihi, wai har sai ya mai da shi zuwa foundation ɗinsa, wa hawwala al-maqama ila al-mawdi'i alladhi kana fihi, ya mai da maqama Ibrahim a wurin inda yake, wa qata'a aidi bani Shayba, kana ɗaukar wannan, zai yanke hannayen Banu Shayba. Su ai Banu Shayba? Banu Shayba su ne kabilan nan da take riƙe da makullin ɗakin Ka'aba, su ne makullin ɗakin Ka'aba yake hannunsu tun zamanin manzon Allah, tun jahiliya kai, tun jahiliya. In ba ku manta ba mun karanta asira ko karatun da muka yi na sira lokacin fatuhu Makka, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba, kafin ya shiga suwa ya kira su zo su buɗe masa? Waɗannan ƙabilan ya kira, Banu Shaiba, saboda an sani tun jahiliya ɗakin Ka'aba makullinsa yana hannunsu. Lokacin da ya gama, har wasu daga cikin manyan sahabbai suka matso cewa me zai hana a ba su dama su riƙe wannan makulli. Daga cikinsu akwai na jin Abbas ko, cewa a ba su makullin nan ya dawo hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Bayan ya gama abin da yake, sai ya kira Banu Shaiba, ya ce ina kuke? Suka ce ga mu. Ya miƙa musu makullin nan, ya ce makullin nan naku ne, a hannunku za ku riƙe shi, yana hannunku khalidan mukhalladan, la ya'khudhuhu minkum illa zalimun. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba mai karɓarsa a hannunku sai azzalimi.
Mun fahimci in ji waye? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan mahadin na Shi'a da zai zo, daga cikin aikinsa bayan ya rusa ɗakin Ka'aba, zai kuma ƙwace makullin daga hannun Bani Shaiba, kuma ya yanke musu hannayensu duka. Yanke hannu yadda ake yanke hannun ɓarawo. Me ya dalili? Gashi ya faɗa. Mu ƙarasa. Wa qata'a aidi Bani Shaybata wa allaqaha ala babil Ka'bati. Dukkanin kabilar fa za a tattara su a yayyanke hannayen, kuma sai a rataye hannun a babin a ƙofar Ka'aba. Ba hannun fa ba na mutum ɗaya ba, duk na zurriyar tasu. Wa kataba alaiha, a rubuta akan daidai ƙofar, ha'ula'i surraqul Ka'abati, waɗannan su ne ɓarayin Ka'aba. Abinda Mahadi zai zo yayi kenan. Wannan Banu Shaiban kuma har zuwa yau ɗin nan, yau da nake muku wannan zancen, Banu Shaiban nan a hannunsu wannan makullin yake. Akwai zurriyarsu bata ƙare ba. Duk wani shugaba da ya zo da ya yi sarautarsa a kan wannan area da ake ce mai inda ɗakin Ka'aba yake yanzu, tun kafin a zo a yi Saudi Arabia, duk wani masu shugabanci har zamanin daular Uthmaniya da ake daular Turkawa, tun wannan lokaci din wannan makulli a hannunsu yake. Kuma duk sarkin da ya zo yana bar musu, baya karɓa. Don haka ba a saba wannan umarni na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan da ake ƙaryar jikan manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam zai zo ya yanke musu hannu ya ce su ne barayin ɗakin Ka'aba. Kaga idan barayi ne kenan ba da haƙi aka ba su ba. Bayan ku gashi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ba su wannan haƙi din. To Allah ya sauke. Kullum dai abin da muke faɗa kenan, mun karanta wannan sai mu ce Allah ya sauke, kuma muna ƙarawa da cewa Allah ya shiryar. Eh, Allah ya shirye su. Wannan abun duk mutumin da yake dai mai hankali ne zai ce gaskiya gaskiya ba zai yiwu mai wannan aikin ya zama daga, ba wai ma daga gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai yiwu musulmi ne wannan aikin ba, rusa ɗakin Ka'aba. To amma tunda za a yi amfani da wasu lamura ne da za su rikita mutane la'alla a lokacin da abun zai faru, wasu mutanen ma za su iya goya wannan abun baya. Yanzu mun lura da abin da muke ciki yanzu. Ɗazu da safe ne mana wannan tambihin ko lokacin darasin sira, mun yi magana akan halin da ake ciki yanzu a gari a ƙasar Yaman, wanda da yawa daga cikin ku ba su sani ba. In Allah subhanahu wa ta'ala ba mu lokaci, za mu a wannan darasin da Minhajus Sunna nake so mu amfani da wannan damar, tunda abin yana da alaka da shi, mu yi magana akan wannan abin da yake faruwa a Yaman, asalinsa, tarihinsa, da kuma wannan hannaye ne a cikinsa. Amma dai kun san ma me yake faruwa tukuna ko? Wani kun rude da siyasar ƙasar nan, kun manta da me ake a yau a ƙasar Yaman. An samu wasu 'yan Shi'a wanda na taɓa baku labarinsu. A Shi'a akwai, a abin a Yaman akwai 'yan Shi'a da ake ce ma 'yan Shi'a Zaidiyya. To a cikinsu akwai waɗanda ba Zaidiyyan ne kawai ba, akwai Zaidiyya Jarudiyya. Zaidiyya Jarudiyya kuma su ne aqrabu Shi'a Zaidiyya ila Rafidati, sun fi kusa da Rafida Shi'a, sauran Shi'a Ithne Ashariya waɗanda suke kafarta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tsine musu kuma su ce 'yan wuta ne. To an samu waɗannan 'yan Jarudiyya, daga cikinsu akwai wani Badruddin al-Houthi, a ɗansa Abdulmalik al-Houthi shine yanzu wanda 1979 ma aka haife shi, 1979 wannan ne shekarar da aka kafa daular Khomeini, a lokacin aka haife shi ma haihuwa. Yanzu shine shugaban masu wannan tafiya da Iran take ba su makami da taimako, suka wargaza ƙasarsu Yaman, suka ruɗa ta yanzu, suka tura shugaban da aka yarda da cewa shine shugaba a shar'ance, har ya gudu. Kuma suke ƙoƙari su tada hankalin duka ariyar kuma babba. Mun sani kamar da ke gaya mana ɗazu, suna da boda tsakanin Yaman da Saudi Arabia, akwai boda ta Sahara kawai kilomita 1000, wanda duk abin da ya faru a can zai shafi nan. Kuma idan har irin su Saudi Arabia da makamantansu suka bar wannan abin ya ci gaba, hannun Iran ne a wurin, wanda ba shi da abokin gaba da ya kai wannan wurin ɗakin Ka'aba da ke hannun Saudi Arabia a halin yanzu. Kullum kana sauraron irin su Press TV da sauran tashoshin Iran na ƙarirai da za a ta gaya muku, kullum a ta nuna Ai Amerika ce ta yi kaza, Amerika ce ta yi kaza. Shi kuma musulmi tunda ya tsani Amerika, daga an ce Saudi Arabia tare ake da Amerika, to shikenan su ne da laifi. Baya kallon kuma da makaman Iran ake wannan yaƙin aka ruguza Yemen ɗin, tare da cewa Iran ɗin ita ma a ƙasa tana da alaƙa da American da Iran da kuma Isra'ila da kuma Rasha. Na Rasha shine ƙuru-ƙuru, amma na Isra'ila da na Amerika yana nan a ɓoye, shi ba gaya ma za a yi ba. To waɗannan abubuwan idan ba ka da natsuwa, ba ka da karatu, ba ka da hankali da za ka fahimce su, za a ruɗa ka. Ka koma ka riƙa kallon aƙidun mutane ta hanyar, akwai matsayin mutane ta hanyar aƙidarsu, ba ta hanyar abin da kake ɗauka na labaran duniya ba. To wannan abun da yake aukuwa kenan, kamar ya gaya mana, insha Allah za mu zo wata ran mai darasi na musamman a wannan zaman akan wancan abin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu tunda muna magana ne akan Mahdi wannan na ƙarya, wanda muke roƙon Allah maɗauki kada Allah ya kawo shi. In dai wannan abun zai yi, to muna roƙon Allah kada ya kawo shi. Amma Mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai zo, kuma da irin abin da zai aikata na kawar da zalunci da kuma tabbatar da adalci, to muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo shi. Kuma mu dama mun sani a addinin musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a haɗa wani abu na wannan addinin namu da Mahdi ba, cewa mu daina komai sai lokacin da Mahdi ya zo. Ba kamar Shi'a ba. Su Shi'a komai nasu da ya tsaya, wanda na sha baku da wannan labarin kafin zuwan su Khomeini su kawo dabarar wilayatul faqih, a ba su damar su yi wasu abubuwan, a yi shugabanci. Gashi na har demokuraɗiyya ana yi da zaɓe da komai. A nan kuma Najeriya sun hana mutane zaɓe, su kuma a ƙasar Iran ana nan ana yi, saboda ana buga hankalin mutane. Abin da nake so dama in faɗakar da mu shine wancan mutumi wanda yake a Yaman, su Abdulmalik Huthi da yayansa wanda a hannunsa ya yi karatu a Sana'a lokacin da ya dawo daga ƙauyensu, tarbiyyar da ya samu a hannunsa ita ta sa aka gina shi har ya zama yana hudubobi da jawabai da maganganu irin na Hassan Nasrallah, wannan wanda suke ce ma Hassan Nasr Shaitan, wanda yake Lebanon. Shi ma wanda ya je karatu Iran ya dawo, Iran ta mai da shi a matsayin hannun da ta yi amfani da shi ta lalata Lebanon. To a kowace ƙasa in mutanen ƙasar ba su ɗau mataki sun kula ba, in dai Iran tana da wani hannu da wanda take goyawa baya, to zai mai da siyasar ƙasar nan a ƙarƙashin waɗannan mutane, ko ba daɗe ko ba jima, sai idan Allah Maɗaukaki ne ya kiyaye. Yadda aka yi Hassan Nasrallah ya tada samari, ya musu tirenin na soja na Hezbollah, ana kallo a idan mutane, a idan duniya, sai da suka zama sun gagari a gwamnatin Lebanon. Ba dama a yi wani abu a Lebanon sai da su. Ku duba ku ga yanzu abin da ke faruwa a Iraki, ta koma Shi'a 100%. Abin nan ƙasar Sham an kashe duk garuruwan da Ahlus Sunna suke yanzu, ba komai a ciki banda barna, an ruguza komai ya lalace, duk kuma da hannun da makamin Iran. Iran ta shigo, abin nan su Hezbollah sun shigo, duka suke taimakawa wannan mutumin da yake so shi ya tabbata a mulki, ana ta kashe mutane a ƙarƙashin shugabancinsa. Ƙasashen Larabawa dai haka, yau wannan gobe wannan, duk an sa musu musifa, kuma duk akwai hannun Iran a ciki. Shi yasa dole mutane, ba magana ce ta ziga a ziga wai gwamnatocin ƙasashe akan Shi'a ba, a'a, idan su ba su fahimci abin ba ma sun mai da hankali suka jira sai lokacin da abin zai same su, to su ne ba su yi wayo ba. Amma lalle a kula, a kula kuma a ƙara kula, a mai da hankali. Yawwa, irin wannan abin da ke faruwa a sauran ƙasashe, in har aka bar waɗannan mutane ba tare da an faɗakar, tare da cewa dawa daga cikinsu ba san me ake ba, amma tun da an riga an saye zukatansu, duk abin da shugabanninsu suka faɗa shine addini, duk yadda ya saba wa Qur'ani, duk yadda ya saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu, shugabansu ya ce ai kaza za su yi, ko cewa suka yi kashe wani za su yi, ba ruwansu. To in ku aka kai irin wannan tarbiyyar, to a kiyaye kuma a ji tsoro. Allah subhanahu ta'ala kuma ya tsare addininsa. Wannan dai wani abu ne da an saba da shi, ba wani abu ne abun mamaki ko abun tsoro ba. Babu abin da zai gudana sai abin da Allah ya rubuta, amma dai faɗakarwa ne da tambihi cewa a mai da hankali yadda ake a waɗancan ƙasashen Larabawa, ba abun mamaki ba ne ya samu mutane a irin waɗannan ƙasashe namu. Kuma hanyar kenan iri ɗaya, a sa wani shugabanci da shi kaɗai ne mai magana, Duk abin da aka ce kowa zai yi, kuma a bada umarni a na training na soja. Kuma dama ga makamai suna zuwa, makamai abin nan nawa aka kama a nan ƙasar ya taho daga Iran, har yanzu ba a gaya mana me aka yi da shi ba. Haka ne ko ba haka bane? Yawwa, banda wanda aka kama a Lagos a gaɓar ruwa, da wanda aka zo aka kama a Kano shekara 2 da suka gabata, har yau ba a yi wa mutane jawabin ina yake ba. Allah subhanahu ta'ala ya sauƙi. To waɗannan abubuwan idan an ce maka lokaci zai zo wani zai zo ya da'awar shine mahadi, a yanzu a halin da ake ciki wani mutum ya fito a Yaman din, a cikin masu hauka irin nasu, a cikin Hufiyun din, yana ɗaga hannu cewa shine mahadi. Da haka zo a bi shi da wannan yaƙin za a je duk abin da suke so za a yi. Ne suna nan suna shiri yanzu za su yaƙi Saudi Arabia. Kuma idan suka yi wannan yaƙin ku kun san me za su yi. Abin da ke rubucen nan da muke gani, kun ga dai wanda aka ce a littafi a tarbiyya ta cultism a ɓoye ake yi, shi kansa mutum zai riƙa ganin yana faruwa. To ballantana wanda ya rubuta littafi, a cikin littafin ya faɗi ga abin manufar da za a zo a yi. In aka samu damar za a yi wannan ko ba za a yi ba? To Allah Maɗaukaki muke roƙo ya kare ƙasar Saudi Arabia, ya kare Makka da Madina, ya kare musulmi a ko'ina inda suke. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ba su ƙarfin da za su kare kansu. Duk mutumin da zai kawo zalunci da tashin hankali, Allah ba su damar su yi maganinsa. Wannan kenan. A shafi na 346 dai na wannan juzu'i na 52 na wannan littafi, a riwaya ta 92 ya ciro har yanzu shi Muhammad Baqir al-Majlisi wata riwaya na cewa anil Mufaddal ibn Umar, daga Mufaddal ibn Umar, an Abi Abdullahi, wai daga Abu Abdullah. Allah ya isansa, mu mun tabbata bai faɗi waɗannan irin maganganu ba, amma ƙarya ake masa. Wai ya ce idza qama qa'imu ahli Muhammadin, ali Muhammadin kai, idan Mahdi ya tsaya, istakhraja min zahari al-ka'bati 27 rajulan, 25 min qaumi Musa alladhina yaqduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, wa sab'atan min ashabil kahfi, wa Yusha'u wasiyu Musa, wa mu'minu ali Fir'aun, wa Salman al-Farisi, wa Aba Dujanat al-Ansari, wa Malik al-Ashtar. Malik al-Ashtar. Wai idan wannan mutumin ya zo daga cikin bayan Ka'aba zai ciro waɗannan mutane, ko ya za a yi oho, a nan aka binne su ba mu sani ba. Zai ciro a mutum abin nan 27 da kuma 25 da kuma mutum 25 daga mutanen Annabi Musa. Su ne za su zama daga cikin waɗanda za su zama suna bin sa, za su zo su bi shi. Ruwa ku gani, daga cikin Banu Isra'ila ne masu bin sa ke. Alladhina yaqduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Sab'atun min ashabil kafi, ba da ko mutum bakwai daga cikin ahlil kafi, Ashabul Kahfi ya ɗebo mutum bakwai daga cikin su, da kuma Annabi Yusha'u wasiyin Annabi Musa, da mu'min ali Fir'aun, mu'minin ali Fir'aun wanda Allah madauki ba da labarin sa cikin suratul Ghafir, da kuma Salman al-Farisi. Kun ji me kawo Salman al-Farisi? Duk an manta sauran sahabbai. Saboda me? Saboda shi dan asalin Farisa ne. Saboda duk zancen su shine daular Farisa, Persian ɗan abin nan menene dynasty ɗin nan, a zo a tabbatar da yadda za. Kuma wallahi wannan abin shi ake so. Duk wannan zancen yaƙi da Iran take da menene, gaba ɗaya babu ɗaya da take yi domin taimakawa addinin musulunci, illa a dawo da martabar wannan daula ta Farisa, daular Farisa da za ta yaƙi Larabci da Larabawa. Na taɓa gaya mu daidai labarin ƙungiyar Shu'ubiyya da suka kafa domin wannan manufar ko? To, abubuwa ne duk ku kun zauna ba kwa karatu, sai sauraron wa'azi, kuma ku ta jin abubuwan da ba shi ne daidai ba. Ya kamata a zabura a je a karatu, ka karanta tarihin nan, ka san me ke gudana. Wannan shine abin da ke gudana a halin yanzu. Amma tunda an lulluɓe shi da dabarar ahlul baiti, ahlul baiti, wai su ne masu mazhabar ahlul baiti, za a zo kuma a shiga gidan baitin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a rusa shi, a rusa ɗakin Ka'aba. Kun ji abin da zai in ya shiga abin nan Madina ko? Mun karanta wancan darasin. Me zai yi a Madina? Za a fito da, za a fasa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A fito da Abubakar da Umar daga wannan wuri wanda suke tare a cikin ɗakin Aisha, yanzu a nan kabarin su yake. Za a fito da su, za a tsire su, saboda su ne farkon azzalimai a duniya, in ji su. Allah subhanahu ta'ala ya sauke. Wannan kenan. Daga cikin abubuwan har yanzu za mu bibbi su a hankali. Na ambata mana zai rusa almasajid ko masallatai, musamman almasjidil haram, mun karanta wannan. Zai rusa ɗakin Ka'aba, Allah ya hana shi. Daga ciki har yanzu akwai maganar, na karanta wannan atba'uhu min Banu Isra'il. Akwai abu na gaba, bari mu ɗauko shi daga nan inda yake. Yawwa, a shafi na 354 a dai wannan juzu'i na 52 na Biharul Anwar, wai shi ma ga wata riwaya, ya ce daga Ibn Uqda an Ali ibn Hassan an abihi an Rifa'ata an Abdullahi ibn Ata qala sa'altu Aba Ja'far al-Baqir, wai na tambayi Abu Ja'far al-Baqir, in ji shi fa yake faɗi. Faƙultu, sai na ce, idza qama alqa'imu, wai shi alqa'imun nan idan ya tsaya, ma'ana idan lokacin tashinsa yayi ya zo. Wani ganin riwaya ya ce idza qama alqa'imu alaihi salam bi ayi siratin yasiru fi nasi, da wace irin sira zai tafi, ma'ana wace hanya zai bi, wani irin tafarki zai bi wajen mu'amala da mutane. Faƙala, sai ya ce, yahdimu ma qablahu kama sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai yi shine zai rusa duk abin da ya zo kafin sa, ma'ana duk musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi zai rusa shi gaba ɗaya, sabon musulunci za a shiga. Gashi ya faɗa ƙuruƙuru, kar ku ce na faɗa masa. Malam, ɗauki da kamar ka. Wa yasta'nifu al-islam, kun gani in an ce isti'nafi mai ma'anarsa? Ka fara abu, kai initiating ɗinsa sabo daga fari. Wa yasta'nifu al-islam jadidan, gashi sabon musulunci za a yi. Kun ga kenan ashe ina musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za shi dai za a gama da shi. Idan wannan qa'im din ya zo, abin da ya sabon musulunci za a yi. Riwaya ta gaba ba gama ba, yace Ali ibn al-Husayn an Muhammad al-Attar an Muhammad ibn al-Hasan an Muhammad ibn Ali al-Kufi an al-Bazanti an al-Ala an Muhammadin qala sami'tu Aba Ja'far, yaji Abu Ja'far waina cewa yaqulu law ya'lamu an-nasu, da Allah ku saurari wannan, law ya'lamu an-nasu ma yasna'u al-qa'imu idha kharaja, da mutane sun san abin da wannan mahadin zai yi idan ya fito, la ahabba aktharuhum alla yarawhu, da da yawansu sun yi fatan ina ma kar su gan shi. Mu da ma mun fara tun yanzu fatan kar mu gan shi. Allah ya hana mu ganin sa, Allah ya hana fitowarsa ma gaba ɗaya. In dai wannan aikin da muke karantawa shi zai yi, Allah ya hana shi zuwa. La ahabba aktharuhum alla yarawhu mimma yaqtulu minan nasi, saboda tsabar kisan mutanen da zai yi. Amma innahu, kai shi cewa shi la yabda'u illa bi Quraish. To kun ji, kisan ma ba zai fara ba sai da Quraishawa. Dan Allah, masoyin kabilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi wannan zancen? Kana ɗaukar wani abu yana fitowa? Illa bi Quraish fala ya'khudhu minha illa as-sayf. Da za su ba da fansar wani abu, su ba da kuɗi na duniyar nan gaba ɗaya, ba zai karɓa ba, kawai kisa. Ma'ana ba zancen jizya. Kun ga wannan aiko lalle ba ita ce sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da kafirai wacce ce? In an je gun kafirai a ce su musulunta, in sun ki musulunta sai a ce to ku zauna ƙarƙashin musulunci ku ba da jizya, ko? To shi wannan ba zai karɓi komai ba, ba zancen jizya, kawai kisa, kawai kisa. A raba mutum da duniya. Yau fala ya'khudhu minha illa as-sayf wa la yutiha illa as-sayf. Ba abin da zai ba, zai karɓi komai ba sai takobi, ba zai bayar ba sai takobi. La ilaha illa. Bari ku ji, hatta yaqulu kathiru minan nas, har sai da yawa daga cikin mutane sun ce Laisa hada min ali Muhammadin, kai wannan ba daga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Mutane da kansu za su faɗa saboda me? Wai za su ce law kana min ali Muhammadin la rahima, da a ce shi daga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da yayi zama mai jin kai. Saboda tsabar rashin tausayinsa da rashin jin kansa, mutane za su kai wannan ba daga gidan manzon Allah yake ba. Wannan fa a wannan littafin nasu su suka rubuta wannan zancen. To yanzu dan Allah wa zai sha'awar wannan mutumin ya zo? Kuma wai shine Mahdi. A abin riwaya ta gaba ya ce bi hadal isnadi an al-Bazanti, haka dai da wannan isnadin zuwa daga wannan shi Bazanti din da aka ambata, an Asim ibn Humayd al-Hannat an Abi Basir, daga Abu Basir qala ya ce, qala Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ce, yaqumu al-qa'imu bi amrin jadidin, shi Mahdi zai zo da sabon abu ne, komai nasa sabo ne, musuluncin da kuka sani gaba ɗaya zai tashi, ba zancen sallar ku da azumin ku da komai babu. Amrin jadidin, kitabin jadidin, gashi shikenan magana ta ƙare. Kitabin jadidin, ba musulunci, wa qada'in jadidin, hukuncin alƙalanci ma duk sabo za a yi. Alal arabi shadidun, kuji, alal arabi shadidun, kun karanta yadda zance yake? Bi amrin jadidin wa kitabin jadidin wa qada'in jadidin alal arabi shadidun laysa sha'nuhu illa bisayfi la yastatibu ahadan wa la ya'khudhuhu fi llahi lawmatu la'imi. Alal arabi shadidun, akan larabawa. Dan Allah balarabe wanda ya fito daga zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke shi ma balarabe ne, zai faɗi wannan magana? Ya kamata duk zuriyar manzon Allah in dai ahlul baiti ne ya zama cewa yana son larabawa. To amma shi wannan mahadin ya fi tsanani ma akan larabawa, larabawan zai fi ƙoƙarin ya kashe. To gashi nan dai Allah ko shi din ne ya zo, gashi nan larabawan ana ta bin su yanzu ana ta kashewa. Allah kiyaye. Sai ce wala la yastatibu ahadan. Kuma sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce me? In mutum yayi laifi me ake masa? Yustatabu ko thalathan. To shi wannan la yastatibu ahadan, ba zai ce a tsare ka sai ka tuba ba, ko tuban baya so, kawai kisa, a kashe, a kashe kuma a kashe. Yawwa, sai ya ce la ya'khudhuhu fillahi lawmatu la'imin, zargin mai zargi baya kama shi, baya ɗaukarsa akan dukkan abin da zai. Haka kawai zai ta yin abin da zai yi, ya kashe kuma ya kashe kuma ya kashe. Allah ya sauke. Akwai wata maganar har yanzu a wannan shafin, ba laifi ita ma mu bi ta kanta, ban sa mata alama ba dai ina ga mu je za mu samu wani mu ƙyale abubuwan dama dai da ke duk misalai ne da ya kawo mana. Na gaya mana dama zai zo da Qur'ani jadid ko gashi ya ambata zancen cewa dama daga cikin mabiyansa akwai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama. Na manta ban sa alamar wannan gumu, yau gashi na samu wuri a shafi na 348. Ita ma ga wata riwayar, ita ma kamata mu ganta. Ya ce Ahmad ibn Muhammad ibn Sa'id wai ya rawaito an Yahya ibn Zakariya an Yusuf ibn Kulaib an ibn al-Bata'ini an ibn Humayd an al-Thumali qala, ya ce sami'tu Aba Ja'farin, wai na ji Abu Ja'far wato Muhammad ibn Ali al-Baqir kenan, gashi nan ma ya faɗa a Kausain ya ce Muhammad ibn Ali ya ƙulu yana cewa law qad kharaja qa'imu ali Muhammadin la nasarahu Allah bil mala'ikati, da shi wannan mahadi zai fito to da lalle Allah zai taimake shi da mala'iku al-musawwimina wal murdifina wal munzalina wal karubin. Wannan dai mala'iku da Allah ke taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin yaki da su a cikin Qur'ani, wani a ce musawwimin, a ce murdifin da kuma munzalin, kamar da zuwa cikin suratu al-Anfal da kuma suratu Ali Imran. Wal karubiyun da kuma al karubiyun, mun yi magana karubiyun ɗin ko kwanan nan a wani darasi ne, asira ne ko? Al karubiyun su ne wasu mala'iku, wasu su ce su ne hamalatul arshi, masu riƙe da al'arshi, ma'ana waɗanda suke ɗauke da al'arshi, ko mala'ikun da suka fi kowa kusa da Ubangiji subhanahu wataala, su ake sai makarubiyun. Duk da cewa wannan asalin kalmar an samo ta ne daga Bible na Yahudawa, Amma an samu a cikin littafan tafsiri sun ambaci cewa karubiyun ɗin sai wannan, mu ƙyale wannan. To wai Allah zai taimaki wannan mahadi da mala'iku waɗannan musawwimina murdifina munzalina wal karubiyin da waɗannan karubiyin. Yakunu Jibra'ilu amamahu, haka zai taho shi mahadin, mala'ika Jibrilu a gabansa, kuna ji? Wa Mika'ilu an yaminihi, Mika'ilu kuma a damansa, wa Israfilu an yasarihi, Israfilu kuma a hagunsa. Wa ru'bu, akwai tsoro da firgici, masiratu shahrin, na tsawon tafiyar wata guda, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi faɗi cewa nusirtu bir ru'bi ko masirata shahrin. To shi ma an bashi wannan in ya fito tafiyar wata guda, tun yana wata guda kafin inda zai zo mutanen wurin za su fara jin tsoronsa. To a ko masirata shahrin amamahu wa khalfahu wa an yaminihi wa an shimalihi. Ga shi ya fi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Eh, dan shi nasa masirata ru'bin din ta kowane ɓangare. Wal mala'ikatul muqarrabuna hidahu, mala'iku kuma makusanta su ma suna daura da shi, ana tafe da su. To bari ku ji, awwalu man yatba'uhu, farkon wanda zai bi shi, za ku iya karantawa da kanku me aka rubuta? Farkon wanda zai bi shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Farkon mai bin mahadin nan shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana duk ta kare. Wa Aliyun, da kuma Aliyu athani shine na biyu. Wa ma'ahu saifun, tare da shi mahadin akwai wani takobi mukhtaratun maslulun kenan, wanda aka zare shi zarere. Yaftahu Allahu lahu ar-ruma was-sin, Allah zai buɗe masa, ma'ana zai ci nasara akan ar-rum da rum, was-sin da China, wa Turk. Turk zamanin da su ne, ba wai taki ta yanzu ake nufi ba, duk da takin ana faɗar haka ake kiransu yanzu, amma da an ce Turk ya shafi da nan da kuma ƙasashen da Rasha ta yanzu, inda ake ce ma Rasha da tsohuwar abin nan Soviet. Wa Dailam wa Sind wal Hind wa Kabul Shah wal Khazar, da duk waɗannan ƙasashe da duk muka sani har zuwa area Afghanistan da Iran ta yanzu, ko ina duk haka zai zo ya buɗe su. Shine sai ce ya Hamza, la yaqumu al-qa'imu illa ala khawfin shadid. Shi wannan qa'im fa, mahadin nan ba zai zo ba sai zamanin da tsoro tsanani, wa zalazil, da yawan girgizar ƙasa, wa fitina, da fitina, wa bala'in yusibun nas, da zai samu mutane, wa ta'un qabla zalika, sannan da annoba kafin wannan lokacin, wa sayfun qati'un bainal arab, da kuma yankakken takobi tsakanin Laraba, kawai ta kashe mutane Larabawa, wa ikhtilafin shadidin bainan nas, da tsananin saɓani tsakanin mutane, wa tashattutun fi dinihim, da kuma rarrabuwa ta addini, wa taghayyurun min halihim, da kuma caccanzawa na halin mutane, hatta ya tamannal mutamanni al-mauta sabahan wa masa'an, kai har sai mai buri yayi burin ina ma ya mutu da safe da yamma, kowa baya son rayuwa, so ake a mutu. Muna fata kada Allah ya nuna mana wannan abu. Allah tsare musulmi daga shaidar wannan, kai Allah kada dai Allah ma ya kawo shi. Min izami ma yara, saboda tsabar abin da zai gani, min kalabin nasi, na hawa kan mutane, wa akli ba'dihim ba'dan, sashen suna cin sashi, shine kalabin nasi. In an ce kalab dama shine mutane su taru suna ta cin abu guda, ma'ana kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa al'ummar sa za a zo ta zama kamar wani akushi da mutane suka zagaye suna cin abinci, duk makiya addini sun hau kanta suna cutar da ita. To shi yake nufi a nan. Wa khurujuhu idza kharaja inda al-ya'si, fitowar tasa wai zai fito ne a lokacin da mutane sun gama ɗauke ƙauna cewa za a samu rabo, za a samu nasara, za a samu fita daga wannan bala'i, to sai Allah ya kawo shi. Kuma ana cikin wannan bala'in ne fa zai zo wancan bala'in. Da a ce in ya zo taimakon mutane zai fidda mutane ga wannan bala'in, ai da an ce to amma wancan abubuwan fa duk da zai yi a lokacin da zai zo din, wai ga halin da ake ciki, wannan halin na bala'in da ake ciki, to ai kamar ma ya fi abin da zai yi ya zo sauƙi, tunda waɗannan masifu za a ce daga Allah ne, da girgizar ƙasa da sauransu, shi ko in ya zo shi zai kashe mutane maimakon ya taimaka musu. Ta ko ai sai a ce ina ma ya zaman sa, kada ma ya zo. Eh, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tawagar. Da Allah ku duba wannan lamari fa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam din shi ba komai yake ba, mabiyi ne. Mabiyi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai bi shi. Ku duba malamai masu zancen cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, ana musu bayanin cewa in ya dawo a me zai dawo, kaza da kaza suna faɗa, saboda girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake gani cewa zai dawo ne a mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi mahadin nan wannan da na Shi'a, shi zai dawo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam mai bin sa. Wai wannan shine addinin Ahlul Baiti. Allah sauƙi. Mu dai mun rantse da Allah wanda ya halice mu cewa wannan addinin ba shine na Ahlul Baiti ba. Wallahi addinin Shi'a ba addinin Ahlul Baiti ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su, Allah sa su gane, su je su buɗe waɗannan abubuwa in ba su sani ba, su karanta su gani, in za su yi muraja'a su fasa su dawo cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai shine abin da ya kamace su inda za su dace su yi haka. In ba haka ba, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu daga abin da ke fitowa na sharrin wannan addini. A can a baya kuma har yanzu mu koma da yau zancen namu duk a cikin wannan mujalladin yake na aikin Bakir al-Majlisi ko Muhammad Bakir al-Majlisi, a shafinsa na 128 ya kawo wata magana ne ta cewa a shi wannan bawan Allah wai da ake sa ran zai zo, kun san ai sauraron sa ake yanzu ko? Saboda a cikin gaiba yake. To sun ce ladan da ake samu na wannan sauraron zuwan nasa, kawai ka zauna kana jiran Mahadi zai zo, kana jiran Mahadi zai zo, wannan ladan ya fi ladan duk wanda ya halarci yaƙin Badar ko kuma wasu wanda suka halarci yaƙin Badar, ladan sauraron zuwansa. Kaga sauraro ba wani aiki kai ba ko? Amma wanda ya samu yayi yaƙin Badar bai samu ladan da mai wannan sauraron zai samu ba. Don Allah ya za a ce wannan addinin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? So a suka yaƙin Badar ne hadda kafin sahabban, shugabansu waye? Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gashi abin da yake cewa a cikin wani dogon zance ne da suka yi ta yi tsakanin su dai, a wani al-Muzaffar al-Alawi wa ya ruwaito daga Ibn al-Ayyashi wa Haidar ibn Muhammad ma'an, su biyun su ruwaito an al-Ayyashi an al-Qasim ibn Hisham al-Lu'lu'i an Ibn Mahbub an Hisham ibn Salim. To kun ji Hisham ibn Salim shine Jawaliki, shugaban makaryatan nan. To kun ji shi a isnadin. An Ammarin as-Sabati qala, ya ce qultu li Abi Abdullahi, wai na ce wa Abu Abdullahi, na tambaye shi, al-ibadatu ma al-imami minkum al-mustatir fi sirri fi dawlati al-batili afdal am al-ibadatu fi zuhuri al-haqqi wa dawlatihi ma al-imam adh-dhahiri minkum? Watan bai sa ake yi ibadar da mutum zai yi tare da imami mustatiri. Wannan duka daga cikin littafan su na magana akan ghaibar ta Mahdi suke kawowa. Ibada tare da imami daga ku Ahlul Baiti, imamin kuma mustatiri wanda ya sitirce, fi sirri, a cikin sirri, fi daulatil batili, a ƙarƙashin daular da take ta ƙarya ta ɓarna, mutum ya saurara ya bauta wa Allah tare da imami wanda ba a ganinsa, kamar zamanin yanzu kenan. Don su abunsu tun daga zamanin Ali radiyallahu ta'ala anhu da zamanin Al-Hasan su ne suka yi shugabanci ko? To duk wata daula da aka yi, duk wani shugabanci da aka yi har zuwa lokacin da Mahadin nan zai zo, to sunansa daulatul batil. Daka duk wani shugaban kowace ƙasa a zamanin yanzu shugabancinsa na ƙarya ne, ko ta wace hanya ya kai, ba halattaccen shugabanci ba ne. Daka ba shi da wata ƙimar da ba za a iya masa juyin mulki ba. Shi yasa kun ga suke tallan wannan revolution din nasu zuwa ƙasashe, a tashi a yi wannan, a tashi, a tashi, a tashi. Ko ba a yi ba, rashin ƙarfi ne. Yauwa za a ce ku saurara, ku ba a hankali, kar ku nuna kaza da kaza, kar ku nuna ku ba ku tare kuke da sauran mutane ba, har zuwa lokacin da za a yi ƙarfi, makami zai zo, to za a tashi. Duk mai shugabanci a kowane zamani, in dai ba shugabancin Shi'a ba ne, to shugabanci ne sunansa daulatul batil. To nan ana tambayar wai Jafar Sadiq, da mutum ya ibada a zamanin daulatul batil, daula ta ƙarya, kuna ganewa, da kuma ibada fi zuhuril haqqi, yayin da gaskiya za ta bayyana, wa daulatihi, da kuma daularsa shi Mahdi kenan, ma al imami zahir, tare da imami bayyananne shine az-zahir, minkum, daga cikin ku, wacce ce tafi?
Kun gane wannan zancen? Faƙala, sai ya ce, ya Ammar, ya kai Ammar, as-sadaqatu fi sirri wallahi afdalu min as-sadaqati fil alaniyati. Ta kada ko masa wani kiyasi, ibadar da za ka yi ta sirri, wato sadakar sirri, wallahi ai ta fi sadakar bayyane ko? To haka ma'ana abin da ke nufi, haka ibadar da za ku lokacin sauraron Mahdi ta fi ibadar da za ku zamanin Mahdi. Don haka ku ta haƙuri, ku ta jiransa, ku ta jiransa, zai zo. To can da yake zancen nasa dogo ne kuma an nuna lokaci yayi, a cikin wannan zancen shine yake tambayarsa, yake cewa, subhanallah, amma tuhibbuna an yadhhara Allah, yuzhiru Allah azza wa jalla al-haqqa wal adla fil biladi wa yuhsinu hala ammati an-nasi wa yajma'u Allah al-kalimata wa yu'allifu bayna al-qulubi al-mukhtalifa ولا يؤسى الله في أرضه ويقام حدود الله في خلقه ويرد الحق إلى أهله فيظهره حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. سيكون يتي أما والله يا أمر لا يموت منكم ميت على الحال التي أنتم عليها إلا كان أفضل عند الله عز وجل من كثير ممن شهد بدرا وأهدا فأبشروا. Yace kar ku damu da sauraron nan, wannan fa irin riwayoyin an kirkiro su ne a zamanin da mutane hankalinsu ya tashi suna cewa kun ce mana akwai Mahadi, ina Mahadin ne? To sai ake gaya musu wannan, ku dai ku kwantar da hankalinku, ku yi ta ibada, domin ibada zamanin ɓuyan Mahadi ta fi ibada a zamanin bayyanarsa. Don haka shine ake gaya musu anan cewa ya kai Ammar, babu wani daga cikinku matacce da zai mutu akan halin da kuke ciki dinnan na jiran zuwan Mahdi illa kana, sai face ya zama inda Allah shine afdala, a wurin Allah shine mafifici fiye da kathirin mimman shahida Badran wa Uhudan, da yawa daga cikin wanda suka halarci Badar da kuma Uhud. Fa abshiru, don haka mune muku bushara, ku ci gaba da jira, ku ci gaba da jira, ku ci gaba da jira. Don haka falalar jiran zuwan Mahdi ta fi ladan yakin Badar, in ji waɗannan mutanen. La hawla wala quwwata illa billah. Haka dai har yanzu al-Muzaffari ɗin nan al-Alawi wai an al-Ayyashi ya rutu an abihi an Ja'far al-Ma'ruf an Muhammad bin Hasan an waye waye waye, haka dai an Muhammad al-Wasiti an Abi al-Hasan wai an abaihi, daga iyayensa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu a'mali ummati intizarul faraj min Allah azza wa jalla. Mafificin aikin al'ummata shine sauraron yaye bala'i. Alfaraj kuma duk lokacin da suka ce abin nan intizarul faraj, sauraron faraj, faraj din shine dama zuwan Mahdi. Shi yasa kullum zancen su ajjalallahu mene farajahu, ya Allah ka yaye masa bala'insa ya fito. Kaga mutumin da zai ceci mutane shine yanzu ake neman Allah ya yaye shi, ba wai Allah ya yaye mana bala'i da zuwansa ba, a'a, shi din Allah fidda shi daga damuwar da yake ciki, saboda yana can an ɓoye shi ana tsoron azzalimai. Allah ya cire mana, Allah ya cire masu wannan harka da baibayi a cikin hankulansu su fahimci wannan lamari ba shine addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shirye su ya dawo da su kan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda lokaci ya ƙure, dole nan za mu tsaya, kuma ina ga za mu bashi haka. Iya dai abubuwan da suka shafi da na so ma tun wancan darasin mu bashi, wasu yan suke ganin ba laifi a ƙarasa wannan bambance-bambance tsakanin mahadin Shi'a da mahadin sunna. Darasin mu na gaba insha Allah za mu koma cikin littafin Minhajus Sunna, mu tsare kunnuwanmu daga jin wannan barnace-barnacen. Allah sauƙi, Allah shiryar da al'umma baki ɗaya, Allah tabbatar da mu kuma akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.